To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, jiya kowa ya ji shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, kowa ya ji shi ya fito ya yi ma ƙungiyar Turai wato zigidir, inda ya dinga fitowa yana kasassaɓa, yana sakin baki, yana ma kansu tonan asiri cewa wato ƙungiyar Turai su yarda ko kar su yarda, su so ko kar su so, cewa wato sun mutu sun halaka murmus sakamakon mutuwar demokarasi. Emmanuel Macron ya ce wato demokarasi ta ci gaba da rayuwa kamar wato rayuwar Turawa ce, sannan kuma demokarasi ta mutu kamar mutuwar Turawa ce murmus, kamar yanzu yadda suka mutu sakamakon mutuwar demokarasi. Don haka su tashi wato kai da ƙahuwa su yi aiki domin su maido mana da demokarasiya. To wallahi ku sani, idan za ku ɗabbaka demokarasiya, ku ɗabbaka ta a ƙasashenku, amma ba dai a ƙasanmu ba. Ƙasashenmu yanzu sun wuce wannan sanin. Da wannan karnukanku suna nan, muna da labari, kuna nan kuna ta zuga su cewa kar su tada hankali, wannan gwamnatocin namu su bi su a hankali har lokacin da za a zowa wato sojoji su miƙa mulki a wajen 'yan demokarasiya domin su zo su ci gaba da damalniya da mu. To wallahi ƙarya kuke, wa'annan shugabannin namu kar suke kallon ku, kuma wannan abin wa'annan karnukan naku da suka yi zamne suke son a zo a yi haƙuri, har suke bin gwamnatin mu sami ina wa ɗana, suke mata ladabi domin ta ɗauki mulki ta maida musu, daga baya a zo a ci gaba daga inda aka ɗora. Wallahi ku san da cewa ƙarya kuke yi. Domin dokokin da ko zo ko kawo a cikin demokarasiya har yasa su 'yan siyasan mu suke tsoron demokarasiya sama ga Allah, suke tsoron kundin ƙasa sama ga yanda suke tsoron Allah. To wannan magana ta riga ta ƙare. Ba za mu taɓa ɗaukan mulki mu ba da ba sai mun yi kundi na ƙasa. Za mu zo mu shinhiɗa kundi na ƙasa, ga doka ga hukunci, kamar yadda kuka yi a demokarasiya. Me yasa 'yan siyasa suke jin tsoron ku? Ɗan siyasa zai iya ɗauka Alƙur'ani ya yi rantsuwa da shi, ya je ya ci gaba da iskancin shi, ya zo ya ci gaba da satar shi, hankalin shi bai taɓa tashi ba. Amma idan aka ce ga kundi na ƙasa, suna tsoron su taɓa shi, saboda da sun taɓa shi sun san da cewa bayan mulki sai kaso, saboda demokarasiya ta kawo tsanani ta samu su. Idan ka saki ka saba doka kaza, to in kana da rigar kariya ta mulki, idan ka sabka za a zo a kai ka kotu, a kai ka shekara 20, wani 30, wani ma can yake mutuwa, wani ma a je a ɗirka mai allura a kashe shi. Duk a cikin demokarasiya akwai wannan iskancin naku. Duk wanda yake karanta wannan libar ɗin naku na protocolat na iskanci na siyasa zai ga sharrin ku, zai ga rashin sharrin ku. Kowa zai ganin cewa wannan libar ɗin naku babu abin da yake ɗauke da shi sai sharri. To don haka shugaban ƙasarmu ba zai taɓa ɗaukan mulkin nan ya ba da ba sai an zo an yi kundi na ƙasa, sannan kuma an yi doka. Misali a ce yau mulkin Nijar ba wani shugaban ƙasar da yake da ikon cewa idan yana shugaban ƙasa ya zo ya gayyato mana Turawa. Idan ya gayyato mana Turawa a ƙasarmu, to zai sabka a kan mulki direct, kuma wannan cin amana ƙasa ne. Sannan mu zo mu sa mu ce duk ministan da muka ba aiki ya zo ya ha'inci al'umma, to ya rasa kujerar shi da kaso na shekara 40. Irin wannan tsananin shi za mu kawo mu saka. Saboda ɗan siyasa, ku 'yan siyasa kun yi gane wannan yaran, saboda ku idan dai ba doka da oda aka saki ba, to ba za ku taɓa gyaruwa ba. Kun yi son ku shiga ku zo ku yi damalniyar ku, to a'a, wannan ya ƙare. Za mu kawowa ga doka ga hukunci. Duk mutumin da ya saba doka kaza, tun daga shugaban ƙasa har ya zuwa wani minista, ga hukuncin shi kaza ne, haka za muku. Wannan kundin shi ne ƙasa, idan ba kundi ba ƙasa. Sannan ga doka ga shari'a ga hukunci. Wannan abubuwan sai mun kawo su guda uku. Shugabanninmu ba jahilai ba ne ba, shi yasa ko ga an jima ba a ce ma komi ba, shugaban ƙasarmu ya ci gaba da jan ƙasa. To dokoki ne muke nan muke shiryawa, kundin ƙasa ne, sai mun yi shekara 1 ko shekara 2 muna yin wannan kundin, ga doka ga hukunci. Sannan duk ɗan iskan da zai zo wa ya ja mu ko ya zo ya ce mu ba wani ɗan siyasa, to ga dokokin da muka aje, ka zo ka saba mamu mu zo mu gani. Ba kun ce demokarasi ba, demokarasin za mu yi irin tamu, kundinmu wato kundin ƙasanmu, addininmu, al'adanmu.
In ka saki ka saba mamu, ga doka a cikin kundinmu, ba shugaban ƙasa kake ba, wallahi ko shedan ne kai, wallahi sai mun hukunta ka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Shi yasa kuka ga shugaban ƙasa Cani ya ƙyale ko ya yi. Mu ma muna nan muna tsare-tsaren mu.